ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا أمة سيدنا مولانا محمد، أمة الدعوة وأمة الإجابة وأمة الاتباع وأمة الاقتداء، أجيبوا داعي الله، أجيبوا داعي الله، يرحمنا الله. قال عليه الصلاة والسلام: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا رحمكم الله.
Jiya karatunmu mun kwana nabiyal ummi, annabi da yake ummi. Da yawa malaman tafsiri in sun kawo wannan wuri, kamar yadda jiya muka yi bayani, kowa na iya ijtihadinsa, saboda shi Qur'ani kam ba wanda ya isa ya kai matuƙar Qur'ani, sai dai faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Kuma Allah yana cewa fa iza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Wata aya tana cewa wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kai dai ya Rasulullahi, wa qul rabbi zidni. Shi yasa Shehul Islam ya ce inna Allaha a'ta li nabiyyihi kulla shay'in wa amara bi talabi shay'in, fa ya tura fa ayyu shay'in. Allah ya ba annabinsa kowane abu, ya umarce shi shi biɗi wani abu. Ya ku jama'a, wani abu ne Allah ya ce ma annabi sai ya biɗa? Shine wa qul rabbi zidni. Yawwa, ya Ubangiji daɗa mini sani. Komai Allah ya ba annabi ba tare da roƙo ba, amma ilimi kam Allah ya ce wa qul rabbi zidni, tare da manzon Allah shine ilimin da kansa, shi ilimin da kansa. Domin ana mu'ti, wallahu al-mu'ti wa ana qasim. Allah ne mai bayarwa, annabi ne mai me? Allah ne mai bayarwa, annabi ne mai me? To wurin bayarwa zaka je nema, wurin mai basuwa zaka zo nema, ko wurin wanda adda? Wurin mai badawa. Don wurin da ake rabon ai kayan na nan, domin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke rabo, komi na Allah yana nan wurinsa. Domin Annabi Muhammadu shine ainu zati, shine sirru zati, shine ainin zati, kuma shine asirin zati. Yana cewa a cikin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin diwani, tasawa ala idrakihil jaldu wahinan. Da mai ƙoƙari da mara ƙoƙari duk sun yi tarayya wuri ɗaya. Da mai ƙoƙari a cikin yabon Annabi da wanda bai yi ƙoƙarin ba, duk da sun taru wuri ɗaya. Kai mai ƙoƙarin ka kai matuƙar Annabi? Ya ce a'a. To kai wanda ba kai ba, ka kai matuƙar yabon Annabi? A'a. Ashe tasawa ala idrakihil jaldu wahinan, da mai ƙoƙarin da mara ƙoƙarin duk ɗai. Kamar doki ne a ce gaskiya dokin wane jiya ya yi gudu, na wane ne abba bai gudu ba? An ka ce to ya tsere, an ka ce a'a bai tsere ba, tsere ne. An ka to ina gudu? Babu wani gudu kenan. Duk wani ƙoƙari da za ka yi, fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Malaman sufa tafsirai gaba ɗaya sun fassara wannan aya da huskoki da yawa. In an ce nabiyul ummi, wai ya kai annabin wanda halinsa da ɗabi'o'insa da rayuwarsa kamar yadda mahaifiyarsa ta aihe shi, shine nabiyul ummi. Wasu suka ce a'a, ya kai wanda aka haifa Ummul Qura, ita ce Makkatul Mukarrama. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce a'a, ya dai wannan dai tana nan ayan nan tata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce mai nabiyul ummi ba san mu kai mai ba, ba kaskanta shi kai ba, ƙara ɗauka daraja ta ɗaya kai. Amma wanda ba annabi ba, in ka ce mai ummi, kai gafara can, wanda bai iya karatu bai iya rubutu ba, wannan zargi ne an kai. Kamar yadda na kwatanta muku jiya, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, in ka ce ka da Allah gafara ya kai wanda baka da uba, ba bakan magana kai ma Annabi Isa ba, kira na shi ɗaya kai.
Amma wanda ba Annabi Isa ba, in ka ce mai ya kai wanda bai da uba, ka ɗauke shi kenan wanda bai da asali. Allah ya gyara da gyaran nan. Wannan aya da za mu shiga za ta yi mana bayanin masu shiryassuwa mutum bakwai ne. Masu shiryassuwa, Mutum bakwai ne.
mutum bakwai.
To, ɗaya zatin Allah, Allah bi nafsihi. Ɗaya kuma shine Ƙur'ani. Na biyu mai Ƙur'ani. Wane ne?
Muhammad.
Na huɗu annabawa. Na biyar waliyai. Na shidda sufaye, waɗanda suke tatattu maƙarrabina. Na bakwai ko kai kai da kanka. In ma akwai na takwas, to shi wannan ya zo mudmari ne, wali kulli qaumin hadin. Allah na shiryassuwa. Man yahdillahu fa huwal Wanda duk Allah ya shirye ya shiryu.
muhtad.
Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Duk wanda Allah ya ɓatar kuma ba za ka taɓa samun mai shirye shi ba. Nan waye mai shiryassuwa?
Allah.
Madalla. Ya an ƙaro gaba sai ka ji Qur'ani ya ce ai ni ma fa na ɗan samu wani matsayi. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan Shi Qur'ani hudan lil muttaqina ne.
lil muttaqin.
In ka ce baka gane ba, sai da Allah ya ɗauka shi da ishara, ya ce inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan Alqur'ani yana shiryar da mutane hanya daidai. Kenan Qur'ani yana shiryassuwa ko ba ya shiryassuwa?
Yana shiryassuwa.
Ɗazu Allah da kansa ne. In an ce Allah na shiryassuwa, daɗa babu mai motsi. Yanzu kuma Qur'ani na mi?
Yana shiryassuwa.
In an gangaro sai a iso kotun koli, Muhammadun Rasulullah. Shi kuma yana da suna biyu, da eh da a'a. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Innaka la tahdi man ahbabta. Baki biyu gare shi, eh da a'a. Kana yi ba ka yi. Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya Rasulullahi, kana shiryar da mutane a bisa hanya madaidaiciya. An samu nawa kenan? Uku. Aya ta huɗu, Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum a'immatan yahduna bi amrina. In an ce a'immatan yahduna bi amrina, yani al-anbiya, annabawa ake nihi nan, suna shiryar da mutane. Su ne na nawa?
Biyar.
Ha?
Hudu.
A'a. Allah, mala'iku, Alƙur'ani, Annabi Muhammad, sannan annabawa.
Biyar.
Biyar mana.
Na'am.
Sannan waliyai. Wa mimman khalaqna ummatan yahduna bil haqqi wa bihi ya'diluna. Yan ƙaro na nawa?
Shidda.
Na shidda kai. Man ihtada fa inna ma yahtadi.
Li nafsihi.
Don kanka. Man ihtada fa inna ma yahtadi, don kanka. Wa man dalla fa inna ma yadillu, don kanka. A ji Qur'ani ba ji ne ba. Kenan kai kanka kana iya shiryar da wa?
Kanka.
In ba ka iya shiryar da kanka da idon ka kuru-kuru kana ganin rami, in ka afka wabar da kai ne.
Kai.
Ba kowa amsa mana. To in kai cire suwa, wa shiryar da kai ne.
Kai. Kai.
Shi yasa dan adam ma na
shiryar da kai.
To na global, wa li kulli qaumin had. Kowace al'umma ana samun masu shirye ta. To wannan aya da za mu shiga, daga cikin sauran al'umma Annabi Musa akwai wasu ƙabila da aka Biljan, wata ƙabila ce da Annabi Muhammad ya yi Isra'i da Mi'raji, sai ya biya inda suke, sai ya ga duk in an ka mutu, kowane mutum bakin ƙofar gida ne aka turbuɗe shi. Sai manzo Allah ce, ya na ga ba ku makabarta, kuna turbuɗe gawa bakin ƙofa. Ya ce, ya Rasulullah, abin da ya sa muke yin haka, don kowane mutum da ya hito bakin ƙofa shi karo da kabari, dole tsoron Allah shi ta tabbatuwa ga zuciya ta yi. Shi yasa abba mu kai su daji ba, kullum da mun hito sai mu ga. Eh? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce, nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha. Na hane ku ku zo ziyarar kaburra, amma yanzu ku ziyarci kabari, yana tuna muku Allah. Ina fata ana jina. Da aka sai su turbuɗe gawa bakin ƙofar gidansu don su rinka tunawa da Allah. Annabi ya ce, to ya na gan ku ba ku da kasuwa? Ya ce, ai ya Rasulullahi, mu idan mun yi noma, kaka ta kai kaka, duka raba abinci ake, kowa a bashi abincin da ya ishe shi, sauran sai a yi suto.
Kowa wanda wata matsuwa ta zo mai sai ya zo ya ɗiba. Shi yasa mun ka wadatu da kasuwa. Dama kasuwa don buƙata aka zuwa, muku duk abin buƙatar mu muna da shi. Annabi ya ce, ya na ga kuma ba kwa wanka, ba ku canza kaya? Ya ce, ya Rasulullahi, ai dama kaya in kaga su yi dauɗa, zunubi ka sa su dauɗa. Mu kuma ba ma saba ma Allah, ba ma saba, kullum zuciyar mu kyam take. Shi yasa tunda kyam take nan, a to ba Ubangiji ya ce simahum fi wujuhihim, a me yasa da sabulu ne? To simahum fi wujuhihim nurun ala nur yahdillahu nurihi man yasha wa tarayhum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah simahum fi wujuhihim a min asali wanka. To ka gani, ya ce abin da yasa tuwahi mu ba su dauda saboda kawai muna riƙe da Allah, kullum a cikin Allah muke. Min Allah ila Allah, fillahi ila Allah, ala Allah, ilaihi bilaihi, minhu ilaihi, kullum daga inda Allah yake. Sai ce ya na ga ba ku da hakimai da sarakuna da masu iko. Ce ya Rasulullahi, dama hakimai da masu iko da sarakuna da aka yi ba don a yi maganin wanda aka zalunta da ɗibo mai haƙƙi ne ba. To mu ba mu zalunci, nahnu la nuzlamu, mu ba mu zalunci, mu adillai na tsakaninmu da junan mu, ba mu zalunci. In kunne sun jiya, to suna za a bayanin su yanzu. Aya su challa za ta wucewa, illa dai kun ji halin su ga sunan. In kunne sun jiya, to Allah shi ba mu iko jiki shi jura. To mu tafi.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Ci gaba aya.
وقطعناهم 12 أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر.
Allah na annabi ya ce wa min qaumi Musa, daga cikin jama'a Annabi Musa akwai ummatun, ai jama'atun, akwai wasu jama'a, su fa aikin su yahduna, suna shiryar da annasa, mutane, bil haqqi, da ƙarya, eh? Bil haqqi, da gaskiya, kuma ya'diluna, suna yin adalci, fil hukumi, cikin hukunci, kuma wa bihi, da gaskiya.